Barkanmu da warhaka. Ranka daɗe, za mu so ka gabatar mana da kanka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Alhaji Abba Freedom, National Chairman, Atiku Town to Town Movement.
To ranka daɗe, za mu so ka faɗa mana manufofinku a game da tafiyar mai girma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa.
To alhamdulillahi, manufofinmu shine domin mu ga ƙasarmu Najeriya ta ci gaba. Abu na biyu shine, idan ka kula a yanzu Najeriya tana buƙatan shugaba wanda yake jajirtacce, wanda baya da tsoro, wanda kuma yake da ƙarfin arziki da idan har ya hau mulkin Najeriya ba zai yi babakere da kuɗin ƙasa ba. Najeriya tana buƙatan shugaba wanda ya san tattalin arziki, wanda ya san darajar manoma da 'yan kasuwa da kuma ma'aikatan gwamnati, musamman ma a yanda ƙasarmu Najeriya ake fama da rashin tsaro. Tana son shugaban da idan ya zo tsayin daka zai tsaya ya ga kan cewa an tsaya haikan da na'in wajen ganin kan cewa an samu tsaro a ƙasa. A manufofinmu ko idan ka kula akan tafiyar nan ta mu ta mai girma Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, har ga Allah mu ɗinnan muna yi ba don shi ba, muna yi don kanmu ne, don ci gaban ƙasarmu. Saboda mai girma Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, babu abin da ya rasa. Baya da matsalan gida, baya da matsalan motan hawa, baya da matsalan rayuwa, a ko ina zai je ya rayu. Mu ne muke neman taimako, kuma muna buƙatan irin su su tsaya tsayin daka su taimaka mana su riƙi ƙasar nan. Allah kuma ya taya su riƙo, mu kuma za mu ba da goyon baya saƙo da lungu, mu tabbatar da cewa mun wayar ma jama'a kansu ganin cewa sun zaɓi mutum irin Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Shi yasa alal haƙiƙa muka gan cewa za mu ƙirƙiri wannan ƙungiya ta Atiku Town to Town Movement, duk da akwai ƙungiyoyi daban-daban masu ƙarfi, masu ƙoƙari, wanda kuma haƙiƙa su ma gudunmuwarsu su ne ya za a yi a ga cewa Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, ya ci shugabancinsa na neman takara da zai yi 2023 insha Allahu.
To daga ƙarshe ranka daɗe, wani saƙo ko fata za ka yi wa al'ummar Najeriya?
So alhamdulillahi, saƙona ga al'ummar Najeriya shine daman fa an faɗa jiki magayi, kuma kowa jikinsa ya gaya mishi. Ina jan hankalin al'umman ƙasa ta Najeriya, musamman matasa, da mazan da mata da musulmai da Kirista. Atiku na kowa ne. Atiku bai san bambancin addini ba, babu ruwansa da nan ɗan kudu ne, nan ɗan arewa ne. Kuma ita daman Najeriya a yanda aka zama ƙasa ce ta haɗaka, duk ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne. A ko ina yake zai je, zai ci, zai sha, zai nemi harkar kasuwancinsa a ko ina ba tare da ya samu tsangwama ko takurawa ko cutarwa ba. So saboda haka ina jan hankalin mutane, Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, yana da kyakkyawar manufa akan ƙasar mu Najeriya, kuma babban burinsa shine ya ga ɗan talaka ya ci gaba, ya ga Najeriya ɗan kasuwa ya ci gaba, ya ga makaranta an samu ci gaba a harkar karatu a ƙasa gabaki ɗaya, manoma a ga kan cewa hakika an samu noma, an samu wadataccen abinci, ya zama babu yunwa a ƙasa. Daɗin daɗawa mu samu zaman lafiya a ƙasar mu. Alhamdulillah.